Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Hikima, wanda marubuciya Shatu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. To amma a kanan nan har ya wata guda bai samu ba saboda rashin takamaimai mai samo mishi mutum na gari. Abincin da ya shigo da shi cikin leda ya buɗe, farar shinkafa ce da miya, gefe cikin wata transparent roba salad ne wanda aka haɗa da macaroni, mayonnaise, sardine, parsley, Irish, sai ganyen cabbage. Cikin plate ya zuba abincin, sannan ya buɗe wata foil paper a gefen shi. Nama ne na ƙaramar dabba an gasa shi har da romo. Cikin nutsuwa ya zauna ya ci sai da ya ƙat, sannan ya naɗe komai. Ya kora da pineapple juice na exotic. Lamshe idanun shi a ran shi yana jin ya kamata ya samu ya yi aure, to amma tambayar a nan, wace ce zai aura? Bayan zuciyar shi mutum ɗaya take so take kuma muradi banda Lulu. A iya rayuwar shi kai a iya rayuwar shi ya gane ita yake so, da shi aka haɗa dukkan wani step na Purkinje fibers ɗin shi. Dalilin da ya tsiri karatu mai tsawon lokaci kenan saboda ya ɗauke mishi hankalin shi. Don ko kusa medicine is never what he wanted, but ya san karatu ne wanda baka isa ka kai ƙarshen shi ba. Sai dai ka lasa ka haƙura, amma ba dai ka ga ƙarshen shi ba. Wayar shi da ko ciro ta daga jakar system ɗin shi bai yi ba ce ta fara ringing, idanun shi ya buɗe. Wanda tuntuni har sun yi jawur, it is normal in har zai yi tunanin Lulu, to sai jikin shi ya matuƙar sanyi. Most of time idan ya kalli hotonta na ranar da za a sace ta, her first birthday and that fateful day, ranar da bai taɓa mantawa ba, bai taɓa shiga shock da ya shiga na wannan ranar ba. Kukan da har yau bai ƙara yin irin shi ba, baya kuma tunanin zai yi irin shi. In dai zai kalle ta yana kisima yanzu da ta yi shekaru 15. Ko ya ta koma? Ya san baƙa ce, amma yaya wannan daradaran idanun irin nata, irin na ma? Ya pointed hancinta irin nashi? Wannan baƙin zarazaran eyelashes ɗin da dogon gashi, ya san duk inda take ana ta rububinta. Shi dai addu'ar shi Allah ya bayyana ta, ya sa wannan dakon jiran da yake ita matar shi ce, ba lokacin shi yake ɓatawa ba. Yana ciro wayar tana katsewa, hakan ya sa ya maida ya ajiye. Dan ba zai iya bin kiran ba. Fainusa ce, yarinyar ta nace mishi yadda baki ba zai faɗa ba. Mamanta classmate ɗin Ammin shi ce. Ya raka ta gidan suka samu Fainusa tana menstrual cramp. Ammi ta sa yi mata prescribing pills. Shi kenan ta sha ya tafi. Da months ya zagayo ta nemo namba ɗin shi akan ya ƙara faɗa mata, shi kenan ta tsiri kiran shi. Har lokacin bata faɗa mishi ko son shi take ba, amma dukkan wasu signs sun bayyana. Dan tana tsoron yadda zai ɗauki magana shi yasa bata masa ɓaro-ɓaro ba. Ƙara kiran da ta yasa babu yadda Maina zai yi. Ya yi picking call ɗin, idan ba haka ba ba za ta haƙura ba. Doctor shi ne abin da ta fara ambata. Yana ɗagawa. Gyara zaman shi ya ce, "Hajiya Fainusa, ya mutan gida?" Cike da yanga murya a can ƙasa ta ce, "Duk muna lafiya, ashe ka samu aiki a Kano, amma ko ka faɗa min ko?" Ta tambaya a shagwaɓe kamar mai shirin kuka. Duk yadda ya kai da ƙin yarinyar sai da ya ji wani mugun electric shocking a jikin shi. Wa ya ce mishi Borno gabas take? Yana cikakken namiji ya ce dan baya son ta will feel normal. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Fainusa, aiki nake, mu yi magana some other time." Da sauri idan ta san kaɗan daga cikin aikin shi ya katse wayar ta ce, "Haba doctor, ka san me yasa na kira ka? Abba ya ce na fitar da miji ne fa." Da sauri ya buɗe idanun shi a wahalce ya ce, "Then me nawa a ciki? Ki fitar da miji mana." Muryar ta na rawa ta ce, "Na ce mishi kai na." You must be very stupid, amma ni me? Me na taɓa ce miki? Na taɓa ce miki ina son ki ne? Cikin kuka Fainusa ta ce, "Baka faɗa ba, amma ni ina son ka." A zafafe ya ce, "Who baki da hankali kawai." Sai ya katse wayar saboda tsabar ɓacin rai. Take ya fara neman layin Ammi wadda tana gidan ma a lokacin, sai da ta kalla Hafsa sannan ta ce, "Ɗanki ke kira." Harara ta wurga mata ta ce, "Malama, ki samu damar ɗaukan wayar." Dariya Salima ta yi sannan ta kara wayar a kunnenta. "Ammi, ki raba ni da wannan yarinyar." Cikin rashin fahimta ta ce, "Wace yarinya, likita?" "That useless Fainusa mana. Ta ce wa babanta wani take so, ni kin ga ko wayarta sai ta kira sau biyar ban ɗauka ba, amma ta ce ni za ta aura." Maina, take it easy, duk abin da ba naka ba ne, duk abin faɗa ba naka ba ne, waye ya faɗa maka? Zuwa lokacin muryar shi ta sauka, hakan na da nasaba da maganar Amin da ta yi mishi. Ammi kira na ta yi ta faɗa min kin kira ki kira gidansu ki faɗa musu sannan ki ja mata warning.
Salima shiru tai ta kasa furta komai, ita bata yi tunanin hakan ba, hakan yasa kawai ta miƙa wa Hafsat wayar. Wadda ta zuba mata idanuwa tana jiran ƙarin bayani. "Son, ya aka yi?" Shi ne abin da Hafsat ta fara furtawa. Tana karɓar wayar cikin sanyin murya ya gaishe ta sannan ya mata bayanin komai. Idanunta ta ɗan rintse tana tunanin anya ko ba sa cutar yaron nan, sun zuba mishi ido yana jiran gawan shanu, jiran abin da ba a da tabbacin za ta dawo. Ta mutu ko ta ma ya aure, a hannun wa take, Allah kaɗai ya san amsar. Son, babu wanda ya san ina Lulu take. Babu wanda ya sani sai Allah, ba dai mutum ba. Ina ganin kamar wannan jiran da kake yi tamkar kana zaman jiran gawan shanu ne. Allah shi ya san daidai, amma ni kaina wannan zaman naka babu mata at this age ya fara damuna. You need to settle, kana buƙatar ka yi aure, man. Ka gane. Wani gumi ya sharce a jikin shi, baki ɗaya ya mutu, ya rasa ya maganar ma take nufi ne. Ya maganar ma take nufi ne, ya yi aure ya haƙura da Lulu ko me? Ranshi a jagule ya ce, "Ma, ba ki yarda da ni ba ne?" Da sauri Hafsa ta girgiza kai ta ce, "No at all, son, na yarda da kai saboda na san tarbiyyar ka jiki da jini. Yau da gobe ita ce rayuwa, ka gane. Give her a chance. Ai na san Fenusa, na yarda da tarbiyyarta. Maina, ka yi tunani." Bata jira abin da zai faɗa ba ta kashe wayar da sauri. Salima ta ce, "Ya za ki faɗa mishi haka?" Idanunta ta buɗe ta yi murmushi mai ciwo ta ce, "Illo. Ba kya ganin kamar muna yaudarar kanmu da tunanin wata rana Lulu za ta dawo gare mu?" Girgiza kai Salima dai ta ce, "Ashe rahamar Ubangiji mai yankewa ce. Jikina yana bani Lulu is somewhere and she definitely return us. Illo, mu ci gaba da addu'a." As for Maina, ina bayan ya ci gaba da jiran isowar Zainab saboda duk wanda Maina ya aura to zaluntar ta zai yi tunda babu so balle ƙauna. Cikin lokacin da bai cika watanni 3 ba muka wata irin shakuwa tsakanina da Abdallah. Kullum sai mun haɗu da shi duk da sun tashi a unguwarmu, amma hakan yake sammako ya zo sai ya wuce school kuma. Da safe da yake wani junction nake zuwa na bi school bus zuwa school, to kusan ina fitowa yana jiran mu yi trekking tare. Kullum tafiya cikin farin ciki da annishuwa muke, muna planning yadda rayuwarmu za ta kasance. Yadda muke tare da shi babu abin da nake hangowa kamar mun yi aure ni da shi, shi ma kuma hakan take. Dan bai taɓa missing faɗa min yadda yake so na ba. Tun ina noƙewa ina jin kuka har na ware na fara mai da martani. Sometimes ma na fi shi zaƙewa haka, idan na dawo to tare za mu tako har gida. Sannan idan weekend ne to har makaranta zai raka ni sannan mu dawo tare. Abin mamakin ko da wasa ban taɓa haɗuwa da wani ba, babu wanda ya taɓa ganin mu. A kwana a tashi babu wuya wajen Ubangiji na shiga SS2. Ranar wata Thursday ina kicin, da yake Baffa da Mama dukkaninsu suna routine Monday and Thursday fasting. Ina kicin ina haɗa musu abin shan ruwa, Dolman nake son yi musu saboda mama ta yi min complain tana constipation, kasa yin bayan gida. Shinkafa na fara parboiling na ajiye ta a gefe, fridge na ɗauko mince meat na haɗa da parboiled rice ɗin. Na yi seasoning sosai sannan na rufe. Wani fresh cabbage na ɗauko, cikin nutsuwa na dinga ɓare shi ina sawa a cikin tukunya. Wadda already na zuba mata ruwa, sai da na ɓare wanda zai ishe ni sannan na rufe. Na ɗaura a gas. Irish na fere a guda-guda na yi parboiling, na samu fresh tomatoes da garlic na yi blending shi ma na ɗaura a wuta. Na sa mai ya zama kamar sauce. Da yayi yadda nake so sai na ɗauko Irish ɗina na jefa a cikin wannan cabbage ɗin, already ya yi laushi saboda tafasar da ya yi. Shinkafar na dinga zubawa ina naɗewa ina sawa a cikin sauce. Na ɗauko fresh sweet pepper da bell pepper. Na cire hancin da 'ya'yan ciki na cika tab da shinkafar, su ma na sa a cikin tumatir sauce ɗin. Na rufe don a samu penetration na komai. Ina kammalawa na yi kunu da juice saboda in dai girki na ne mun horo a hannun mama. Tun shekaru 6 take sa mu grinding, bare kuma yau. Irin su ɓare, juya, zuba, wanke haka dai abubuwan, shi yasa na tashi da son abin a raina. Ina gamawa na zuzzuba inda ya dace sannan na koma ɗaki inda na sami miss call ɗin Abdallah kusan bakwai. Wani irin muguwar faɗuwar gaba ta kama ni saboda tunanin abin da zai sa ya min seven miss calls. Jikina na rawa na returning masa call ɗin, bugu ɗaya ya ɗauka yana faɗin, "Haba my life, ina kika shiga haka ina ta kiranki?" Ajiyar zuciya na sauke jin he sound normal and good, kawai ya kira ni dan ya tsoratar da ni ne. Ɓata ne tamkar yana gani na ce, "Dama lafiyar ka ƙalau ka kira ni sau bakwai ka tayar min da hankali?" Murmushi ya sai da na ji sautin shi a kunne na ya ce, "Kawai dai ina so in ji muryarki ne shi yasa." Murmushi ya ce, "Good, ka bani tsoro."
Dariya ya wanda jinta kawai ke tsuma zuciya da gangar jikina. Abdallah is surely the death of me saboda ina mishi so mai zafin zafi. Kowane ɓangare na jikina yana begen shi. Daga nan muka ci gaba da hirar mu har aka kira sallar magariba. Shi ne muka yi sallama, sai dare kuma a ɗaura. Haka yake routine a rayuwarmu, amma duk wannan shakuwar tamu ba ta hana mu faɗa. Idan muka tashi faɗa sai ku yi tunanin ba mu taɓa shiri ba, kuma faɗan on the silliest thing. Kamar ranar ya kira ni da weekend da daddare, na yi bala'in gajiya saboda na je gidan Anty Fadila wadda ciki yake ba ta wahala. Komai ni ne a gidan, sai bayan sallar isha'i Hamma Mustapha ya zo muka tafi. Ina shiga gida ko falo ban zauna ba, ne wa mama sai da safe, na wuce ɗaki na ne wanka sannan na kwanta. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa bacci ya ɗauke ni, har baccin ya yi nauyi da duk kiran da Abdallah ya min ban ji ba. Sai da asuba na bi call ɗin, ya ƙi picking. Ban ma san ƙin picking ya ba, tunani ne maybe ya je masallaci, ashe shi fushi yake. Wasa wasa sai da muka yi kwana 3 bai kira ba, ban kira ba. Iya jigata mun yi dan ya sai da mama ta tambaye ni ko akwai abin da ke damuna, na ce mata babu komai. Amma ta yadda nake activities ɗina duk na rage. Na zama very moody haka nan. Sai a rana na huɗu na ɗauki wayata don na kira shi. Amma ego da pride suka hana ni. Zuciyata tana nuna min abin da take so ne ba kada na yi kuskuren katse call ɗin. Haka mind ɗina ke faɗa min shine mara gaskiya tunda ni na kira ƙarshe amma bai yi calling back ba. Wannan battle ɗin ya sa na jefar da wayar tare da dafe kaina, ina jin wani irin abu yana taso min daga zuciyata zuwa wuyana. Na san it's nothing but missing. Na san yau na kai limit ɗin da idan ban ji muryar Abdallah ba akwai damuwa ta gaske. Kuma ego da pride ya hana ni. Har dare ina kwanci sukuku. Duk inda na samu na kwanta kamar ruwa. Can wajen isha'i na ji abu tamkar ya tokare min maƙoshina. Cikin sauri na miƙe don nemo inhaler ta, amma na tuna ta ƙare jiya. Kuma ba wanda na faɗawa. Take kuwa ta tashi. Ina ta fusgar numfashin har na fito falo. A gigice mama ta yo kaina tana faɗin, "Yanzu nake tunanin zaman me kike a ɗaki tun safe, ashe baki da lafiya?" Hamma Mus'ab yana zaune ya kalle ni lokacin da na fito, amma daga haka ya ci gaba da pressing phone ɗinsa as if bai san me ke faruwa ba. Mama cike da damuwa ta dube shi ganin har idanuna suna lumshewa. Numfashi da ƙyar nake fusgar shi. Ta ce, "Mus'ab, anya kai kuwa kana da imanin musulunci? Kana kallon ‘yar uwarka amma babu alamar za ka taimaka?" A zuciyar shi ya ce, "‘Yar uwa kuma, ina laifin ‘yar tsuntuwa?" Hawaye na zuba a idanuna sai lokacin ya miƙe tare da ɗaukar key daidai shigowar Hamma Musbahu, hannunsa riƙe da na Nusaiba, sai matar shi Adda Asiya na bayan shi da tsohon ciki, sai hannun Nabila da ta riƙo. A ruɗe suka yi kanmu don ba su taɓa ganin na yi ba tunda ba a gari suke ba balle a ce sun saba gani. Mama dai ta sanar da shi akan idan akwai traditional herbals ya kawo min, to wannan ne yasa ya samu. Juyawa yayin da mama ta zura hijabinta da ta yi sallah da shi, dama ni nawa yana jikina, da haka muka wuce asibiti. Kafin mu je dukkan wahala na wahala, sai sannu suke zuba min. Ni kam ni kaɗai na san abin da nake ji. Kafin mu je har numfashi na ya ɗauke, kawai farkawa ne na ga an sa min abu kamar oxygen da wani hayaƙi yana fitowa. Ina shaƙa har ta lafa. Allurai aka min sannan suka discharging ɗina har na rame. Rules ɗin na kullum aka ƙara nanatawa wanda na haddace. Most mutane suna ganin having asthmatic attack kamar sakaci ne, amma akwai abubuwan da dole ne su faru, they are inevitable. Kamar Abdallah ya san abin da ya faru, da daddare ya kira ni har na kwanta amma ban yi bacci ba. Ai ranar har haki na dinga yi saboda masifa. Ƙarshe muka shirya muka ƙara ɗinkewa, to haka faɗan mu yake, silly thing to a big fight. Amma na yarda da wani abu a soyayya, matsawar za a dinga faɗa to kamar kuna ƙara understanding kanku ne kuma kuna ƙara kusantar juna. Ranar ta kama Juma'a, Juma'atu babbar rana ta bawa ranar samu kamar yadda taken ranar yake. Na gama shan plenty na shiga ɗaki na ƙarasa shiryawa sannan na fito na wuce ɗakin Baffa. Yana tsaye da alamun da wuri-wuri zai fita, tsugunnawa ne na gaishe cikin Fullanci. Shi ma ya amsa min sannan ya ce, "Mu je na kai ki tunda na shirya." Har raina na ji babu daɗi saboda za mu haɗu da Abdallah, amma wace ni na Musa. Haka jikina a sanye na bi shi muka fito, mama na bayan mu har mota ta raka mu. Sannan ne ta ce, "Za ki je gidan Fadila?" Kaina na gyaɗa mata, ban furta komai ba saboda ɓacin rai. Muna tafiya Baffa yana faɗin, "Uwata, saura ƙiris ki gama secondary ko?" Wannan ya sa na yi murmushi na ce, "I Baffa, bai fi 9 months ba." Kan shi ya gyaɗa ya ce, "Na ce miki aure zan yi miki ko?" Da sauri na kalle shi bakina yana rawa na ce, "Baffa, karatun fa?" Ɗan murmushi ya yi sannan ya ce, "Ko a gidan mijinki za ki yi shi hikima."
Wannan burina ne ‘'yata. Burina ne ‘'yata mace tana gama secondary zan yi mata aure, ba ki ga yadda na yi wa Fadila ba. Hawaye idanuna suka cicciko, a hankali na cije don ban san na zama second victim shekaru 2 da auren Sama Musaddiq. Gashi ita bata fara karatu ba, ita bata haihu ba, sai ciki da take samu. On and off. Kuma ya azabtar da ita, amma ko 3 months bai rufawa ba za ki ga cikin ya zube. Abin har abin tausayi, sati 2 da suka je asibitin Malam Aminu Kano. Aka ɗaura ta akan ta ɗan huta na ɗan lokaci, da zarar ta ji alamun ta yi conceiving sai ta taho asibiti. To shi kenan ni na yi aure kuma na zo at a very tender age na haihu. Kai duk ba wannan ba, tsoro na rasa Abdallah, don na san ba za a yi mishi aure yanzu ba, don ko first degree bai haɗa ba. Balle ya fara neman aiki. Wanda ya zama tashin hankali tun da karatun yi ake yi, amma kwata-kwata gwamnati ta bar millions of graduates unemployed, kuma kullum thousands of students are graduating without future. Ya aka yi uwata? Akwai lokaci kin ji? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.